A yanzu haka dai ba a san inda shugaban ƙasar Ukraine wato ya shiga ba da shi da makarrabansa. A yanzu haka ba a san yanayin da suke ciki ba. Har ya ritsa da su ne ko kuma suna ramin ƙasa ne, shine har yanzu babu wata tasha wanda ta tabbatar ga inda suke. Hakan ya biyo baya ne a tun jiya da daddare shugaban ƙasar Rasha yake wani mugayen hare-hare, wani hare-hare na ƙazanta wanda ta ko ta ina hare-hare ke kaiwa a cikin babban birnin Kiev, ba fa a sauran ƙauyukan ba, a babban birnin Kiev, wanda babu wani beni wanda bai sauke ba, babu wata ma'aikata wanda bai lalata ba, babu wani sansanin sojoji ko kuma sansanin gwamnatin Kiev wanda shugaba Putin bai kai manya-manyan hare-hare da missile ba da kuma wannan drone ɗin da Jamhuriyar Musulunci ta bashi. Wanda hakan ya biyo baya shugaban ƙasar Ukraine ana tunanin cewa sun shiga ƙarƙashin ƙasa da su da makarrabansa, wanda a yanzu haka da shugaban ƙasar Rasha bai dakatar da wannan hare-haren ba, yana nan yana kan mugayen hare-hare wanda hatta kai ta kawo ƙasashen duniya suna ganin cewa ya kamata ya dakata, amma ya rufe ido, yana nan yana kai manya-manyan hare-hare, wanda yana tunanin cewa wannan karan fa za fa a yi ta ta ƙare, sai ya kwato ƙasar Ukraine ga baki ɗaya. Ba maganar sulhu, kuma ba maganar dakatawa, ba maganar wai a tsagaita wuta ko kuma ya dakata. Yana nan yana kai mugayen hare-hare. Hakan ya biyo baya ne tun lokacin da suka kai masa wani ƙazaman hari, duk da yana bin su a hankali. To dai a yanzu shugaban ƙasar Rasha ya fito a sunansa Putin, ya fito a ainihinsa, kuma ya fito a ainihin mayakinsa, wanda ya san Putin ya tabbatar da cewa mutum ne wanda baya barin takwana. To hakan yana bin su a hankali ne sai ya gane cewa za su yi masa illa. To a yanzu dai yana nan yana ruwan bama-bamai wanda sun kai shugaban ƙasar Ukraine sun baro su ba tare da America ɗin ma babu ma yanda za su yi su kai masa ɗauki, ko kuma a tayar wasu rundunoni su kai, ko kuma dai a je a san dai yanda zai a dakatar da faɗan nan. Abin ya dakata, ya gagara. Amma a wata majiya mun jiyo cewa ƙasar Germany ana nan tana nan tana shirye-shiryen fadawa da ita da ƙasar Ingila da kuma tattaro dukkan wasu sojoji na NATO, wanda a nan ne su kuma suna nan suna ta shirya girke-girken yadda za su yi su afka cikin Ukraine, wanda babu dama. Shi kuma Vladimir Putin ya tabbatar da cewa duk wanda ya shiga Ukraine ko kuma ya yi yunkurin kai masa hari ta ƙasarsa, irin su Ingila da kuma Germany ɗin, to su ma sun sayi faɗan gabaki ɗaya. Yanda yake lugudan wuta, ya tabbatar da su ma zai yi musu. Su kuma ba za su iya haƙuri suna kallo ana Ukraine lugudan wuta ba, saboda sun san da cewa su suka ɗaura, ko kuma idan sun san da cewa idan ya ƙwace Ukraine ɗin gabaki ɗaya, babu wasu, ba su da wata manufa, ko kuma in ce ba su da babu yanda za su shiga. Shine sun tabbatar da cewa gwara fa su shiga su ma a yi a kama da su. To a yanzu dai faɗar Rasha da Ukraine yana so ya faɗaɗa ya kai zuwa su Ukraine, ya kai ga Germany ga kuma Ingila, duk da dai barazana ce kawai, amma dai suna nan suna ta shirye-shirye. Shi kuma Putin yana nan yana ta aiwatar da aikinsa na mai da martani. Saboda haka a ci gaba da yi masa addu'a, Allah ba.